Idan kana carkewa gurin amfani da many ko kuma much, ka kasa gane wanne ya kamata ka sa a cikin jimlarka ta Turanci, to wannan darasi musamman naka ne. Many da much kalamai ne mabambanta kuma suna aiki a wurare mabambanta. Idan ka yi amfani da much a wurin many, jimlarka za ta fito wani iri, haka gurin much zai zama wani iri, ko kuma in ce jimlarka za ta zama ba daidai ba. Za mu bi mu bambanta maka su ɗaya bayan ɗaya, a kuma darussan da za mu zo mu ƙara yi a gaba za su taimaka maka gurin ƙara ma fahimtar waɗannan abubuwa guda biyu. Idan aka ce many, ana amfani da shi ne gurin abun da yake iya ƙirguwa. Idan na ce abubuwan da sukan iya ƙirguwa, ina nufin kamar mutum, kamar kwamfuta, kamar jaka, kamar littattafai da sauransu. Idan kuma muka zo ta ɓangaren much, shi kuma ana amfani da shi ne a wurin abubuwan da babu hikima wurin ƙirga su, kamar misali a ce ruwa, kamar a ce ƙasa, kamar a ce madara da sauransu. Zan fara da many. Bari mu ba da misali. Idan aka ce "How many apples do you have?" Ana nufin how many, guda nawa, apples, tuffa, do you have, gare ka, ma'ana tuffa nawa ne gare ka. Idan muka ɗauki kalmar tuffa a nan, ita ce kalmar da many yake aiki a kai, ko kuma many yake nufi, ko kuma ma'anar many zai sauka ne a kan wannan kalma ta apple. So wannan apples ɗin nan na nufin tuffa, tuffa kuma abu ne da za ka iya ƙirga su, za ka ce ya ba ni tuffa biyu, ya ba ni uku, ya ba ni huɗu, a'a 100 da sauransu. Kasancewan tuffa mai ƙirguwa ne, za ka yi amfani da many, kada kuma ka yi amfani da much. Misali, how much apples ba zai ɗan yi ma'ana ba. Jimla ta gaba za mu ce how many litres do you want? How many litres, litoci nawa, do you want, kake da buƙata. Want shi ne buƙata, do you want, kake da buƙata. To, idan muka dubi litres a nan, ana nufin litoci, litoci kuma suna ƙirguwa ko kuma ana iya ƙirga su, za ka ji ana cewa wannan jarka ko gallon ɗin nan, gallon lita 5, jarka lita 20 ko 25 da sauransu. Misali na gaba za mu ce I saw, ma'ana na gani, ma'ana da ido kenan. I saw many people, na ga mutane da yawa, many people, mutane da yawa, in the market, a cikin kasuwan. The market yana nufin kasuwan, da mun ce market ne kaɗai muna nufin kawai kasuwa, amma nan the market na nufin kasuwan, kamar dai yadda muke ta bayani a darussanmu na baya. Yanzu za mu je much. Idan aka ce much, ana nufin yawa, amma wanda ya zama abun da ba zai ƙirgu ba. Misali, za mu iya cewa he talks too much, maganar shi ya yi yawa ko ta yi yawa. Misali mutum surutun shi ya yi yawa, talks, he talks too much. Talk shi ne asalin kalma, amma mun ƙara s dalilin he, wannan present simple tense ne, ko kuma mu ce wannan jimlar tana ƙarƙashin present simple tense. To, mene ne present simple tense? Waɗannan suna cikin darussan da muke yi. Idan kana da buƙata, za ka iya yin rajista da mu, sai mu sa ka cikin waɗanda za su riƙa samun waɗancan darussan. Sai he is okay, there is too much salt in the food. Ma'ana there is too much a ciki, there is too much salt a ciki, da gishiri sosai ko kuma gishiri ya yi yawa. Idan kana so ka ce abu ya yi yawa, musamman irin gishiri, a'a ruwa, a'a ƙasa, a'a misali surutu, za ka ce too Much sai ka ƙara wancan abu ɗin. So yanzu a nan there is too much salt, muna magana ne akan gishiri ya yi yawa in the food, a cikin abincin. Kada mu manta mun sa the a nan. The yana nufin abun da muke magana a kai ɗin ko kuma abun da kowa ya sani tsakanin ni da kai da muke magana. So idan na ce in the food, ina nufin cikin abincin, ba cikin abinci kaɗai ba, cikin abincin. Sai kuma misali na gaba shine please, ina mai magiya, drink much water, sha ruwa da yawa. Drink much water, sha ruwa da yawa. Na ƙarshe shine we had so much fun. Mun samu ko kuma mun yi raha sosai. Mun yi raha sosai shine we had. Mun yi misali a lokacin da ya wuce, kamar we have ne amma a lokacin da ya wuce kamar jiya sai mu ce we had. To, me bambancin had da have ɗin nan? Suna cikin abun da ake gaya musu tenses. Kana buƙata ka sani. Za ka yi amfani da lambar da za mu bayar a ƙarshen darasin nan sai ka yi rajista. We had so much fun. Mun yi raha sosai. Misali a lokacin da ya wuce, kamar misali aka ce yesterday we had so much fun. Mun yi raha sosai. Abun da nake so kafin in wuce ka fahimta shine idan muka zo gurin many, za mu ga a ƙarshe muna ƙara s a nan, muna ƙara s a nan, ko kuma jimlolin da suke zuwa a gaba ɗin suna zuwa ne a matsayinsu na abu da yawa. Misali mun zo kan people ɗin nan, ana nufin mutane. Da na ce person shine mutum ɗaya. To amma na ce people, ma'ana mutane da yawa. Haka kuma nan zan ce liters, ma'ana litoci da yawa. Nan ma sai in ce apples, ma'ana tuffa da yawa. A cikin waɗannan duka za mu gane cewa na ce su da yawa. Duk abin da ka ce da yawa kuma ya nuna yana da adadi ko kuma kakan iya ƙirga shi. Amma a cikin wannan sai dai mu ce too much salt, ba za mu ce salts mu ƙara s ba. Haka waters, ba za mu ce waters ba. In mun ce waters muna nufin ruwanni, kaga kuma bai yi ma'ana ba ma kwata-kwata. Haka kuma fun, dariya, ba ka ce dariyoyi ne ko ya za ka ce, ba za ka faɗi haka ba. Me yasa? Dariya da ruwa da gishiri da sauran abubuwa za mu ɗauke su a matsayin abun da ba za mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗunsu ba. To, misali kuma za mu ce how much is bag of rice? How much is bag of rice? Ma'ana wannan bag of rice abun da nake nufi shine jaka ko kuma in ce buhun shinkafa nawa ne kan, shine how much. Ashe in kana so ka tambayi mutum nawa nawa za ka ce mishi how much is, kawai sai ka ƙarasa da abun da kake so ka tambaya. Misali aka ce how much is a car? Nawa ne kan mota? Ko kuma how much is this car? Nawa ne wannan motar? Ko kuma ka ce masa how much is this computer? Ko kuma how much is this laptop? Ko kuma how much is this house? Da sauransu dai duka za ka iya ce musu how much a matsayin kana tambaya nawa ne farashin bag of rice, ma'ana buhun shinkafa. Nan ma mun ga much yana tambaya akan ya yawan ko kuma ya ne, amma ba mu ce guda nawa ne ba. Aka zo ka ce guda nawa ne buhun shinkafa. Ashe in ka fahimci daga magana na za ka gane idan aka ce maka many ana magana kamar mutum ya ce maka guda. Idan kuma mutum ya ce maka much ana nufin adadin. To idan na zo na ce guda nawa ne ruwa, kaga ban yi magana mai kyau ba. Amma ya yawan ruwa, kaga na yi magana mai kyau. To a gurin ruwa ya yawan ko kuma gurin cewa ya yawan za mu yi amfani da much. Gurin cewa guda nawa za mu yi amfani da many. Fatan mun fahimta. Sai kuma how much water can you drink? Ya adadin ko kuma ya yawan ruwan da za ka iya sha? To, mun zo wurin har yanzu. Za mu kuma mu iya cewa I drink many glasses of water. Nan muka ce many yana nufin guda, Amma kuma mun zo mun ƙare da, okay, da milk. Mun zo mun ƙare da milk. Me nake nufi a nan shi ne, da ka sa glasses a nan, wannan milk ɗin nan ana nufi ma'ana kofin glass, kofin glass nawa ka sha na madara. Ba ana magana akan madara guda nawa ka sha ba yanzu. Ana magana ne akan wannan kofi guda nawa ka sha na madara. Very simple in ka fahimce ni. To, I drink many glasses of milk. Na sha madara a glasses ko kuma kofunan madara da yawa kenan. Za kuma ka iya cewa I can drink many glasses of milk. Wannan muka ce I can drink, zan iya sha kenan. Wannan kuma muka ce I drink, ma'ana I drink many glasses of milk, nakan sha glasses na milk da yawa. Ok, ga question mark a nan baya ciki, za ka iya cire wannan question mark ɗin, typing error ne. To, differences, me bambancin su? Much a taƙaice za ka bambanta shi ko kuma za ka yi amfani da shi gurin da abun da ka san za ka iya ƙirga su, kamar za ka iya cewa ɗaya, biyu, uku. Misali, za ka iya ƙirga wannan abun, to ka yi amfani da many. Kada ka yi amfani da much in dai har ka san za ka iya ƙirga su. Sannan kuma many yana zuwa da ƙarin s a ƙarshe. Misali, many cars, ba za ka ce many car ba, sai dai ka ce many cars, sai dai kuma ka ce misali za ka iya cewa many, za mu ce kamar misali za mu ce many boys, misali many boys, ko kuma za mu iya cewa computers da sauransu. Amma dai sai ka ƙarasa da s ɗin nan. Haka kuma in mun duba da kyau za mu ga cewa su waɗannan many suna da guda, suna da da yawa. Za ka iya cewa guda ɗaya, guda biyu, za ka iya cewa da yawa, za ka iya cewa ɗaya. Single, singular ma'ana guda ɗaya, plural kuma da yawa. Wannan ƙarƙashin many kenan. Bari mu zo gurin much. Idan aka ce much ana amfani da shi shi kuma gurin abun da ba shi da takamaiman one, two, three ko kuma takamaiman ɗaya, biyu, ukun abun. Kamar misali, ba za ka cewa ɗayan ruwa, a'a ruwa biyu, a'a ruwa uku na sha yau, ko kuma misali za ka cewa ukun ne kawai idan ka misali ace na sha pure water uku, a'a na sha bottle water uku, za ka iya faɗan haka. Amma ba zai yiwu ka ce daga moɗan nan ko kuma daga kofin nan na sha ruwa misali 50 ko kuma na sha ruwa 10, a'a na sha 20 na rage, ba zai yiwu ka faɗi haka ba. Haka kuma a iska ba zai yiwu ba, haka a ƙasa ba zai yiwu ba. To, sannan babu S a cikin labarin waɗancan. Ba ka saka ce much waters ba, ba zai yiwu ba, ko kuma much sand ba zai yiwu ba. Daga ƙarshe no singular, babu singular a ciki. Ba za ka ce ɗaya, biyu ba kamar yadda muka faɗa. To, bari mu dubi misalan wannan many da much. Misali akwai people mutane, computers na'ura ko in ce na'urori ne, sannan cars ma'ana motoci, sannan grams of water ma'ana wani adadin nauyi na ruwa, kamar in ce gram 1 na ruwa ko kuma grams na ruwa, sannan alphabet kamar in ce ABCD. Kamar A, B abu ne da za ka iya ƙirga su, mabambanta ne, ɗaɗɗaya ne su har zuwa Z ɗin nan duk abu ne wanda za ka iya ƙirgawa. Ma'ana za ka iya cewa wannan letter ko kuma in ce two letter word, three letter word da sauransu. Wurin much kuma akwai water, ruwa, ba za yiwu ka ƙirga shi ba. Haka temperature, mutum ka ce zafi, ka ce kai zafin yau ɗaya ne. No, sai dai in an gwada shi kamar misali a degree Celsius za ka iya cewa zafin yau is 2 degree Celsius, a'a 40 degree Celsius, a'a 37 degree Celsius da sauransu. Haka rice shinkafa, speech magana, millet gero, oil mai, air iska, sand ƙasa, sound sauti, happy murna, sannan light haske. Shin bari in tambaye ka tukuna, shin ka fahimta? Na san za ka iya cewa eh, A baki kan za ka ce ka fahimta, amma kada ka manta lokuta da yawa muna yin kuskuren ɗaukan mun fahimci wani abu, ba ma taɓa gwada kanmu, ashe da mun gwada za mu samu da ɗan matsala. Bari mu gani yanzu. Ka amsa waɗannan tambayoyi ɗin tunda ka amsa eh, ka fahimta. Ka cika gaps ɗin nan. Me ya kamata mu sa a nan? Ka tuna aka ce it is either many or much is needed. So za ka sa ko much a nan ko many, much ko many, much ko many. Idan ka gama, ka ga number one A kaza, number two kaza, sai ka gaya mana shi a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. To, mun zo ƙarshen wannan darasi ɗin. Shin kana fahimtar koyarwar Manu Science School?